Sauti na uku, bayani kan tattalin arziki da yake zo muku daga nan cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Ba kowane son dukiya ba ne yake zama ba shi da kyau. Idan mun yi bayani kan cewa son dukiya ga munanan tasirin da yake haifarwa a rayuwar mutum, son dukiya ne maras ma'ana, wanda kawai burinsa ya biya bukatarsa ta shawar duniya, shikenan. Amma son dukiya na halal, wannan yana da kyau. Dukiya idan ta mallake ka ba ka mallake ta ba, wannan shine aibi. Amma ka mallaki dukiya ta ki mallaka ka, wannan abin yabo ne sosai. Ita dukiya ɗin ta zamanto sila ce ta yin ayyukan alheri, sila ce ta biyan bukatunka da iyalanka, sila ce ta taimakon al'umma, wannan ya yi kyau. Kamar dukiya ce a hannun hukumomi. Idan dukiyar da take hannun hukumomi babban hadafinta ajiye ta a bankuna a tsatsibe, ba ta da ma'ana. Amma idan zai babban hadafinta ayyuka ga mutane da kashe talaucinsu da ilmantar da su da taimaka musu wurin samun kyakkyawan lafiya da taimaka musu wajen tsaro, wannan dukiya ita ce abin yabo. Shi yasa za mu ga idan dukiya ta zama ta halal a hannun mutum na gari, lallai abin yabo ne. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa madalla da dukiya ta gari a hannun mutum na gari. Wanda wannan ruwaya ta zo a cikin Tambihul Khawatir, juzi na 1, shafi na 158. Imam Zainul Abidin kuma Sayyidul Abidin Sayyidus Sajidin yana cewa haɓaka dukiya, jujjuya dukiya shine cikar mutunci. Wannan ruwaya ta zo a cikin Alkafi, juz'i na 1, shafi na 20. So da haka kenan mutuncin mutum shine mai yayi sana'a, mutuncin mutum shine mai ya tashi neman halal, mutuncin mutum shine mai ya jujjuya dukiya, mutuncin mutum shine mai ya aiki. Wannan muhimmi ne sosai. Har ila yau za mu ga a cikin Usulul Kafi, juz'i na 5, shafi na 72, za mu sake ganin shigen irin wannan daga Imam al-Sadiq, aminci Allah ya tabbata gare shi, da cewa babu alheri ga mutumin da baya son tara dukiya ta halal da zai kame mutuncin kansa, ya biya bukatunsa, ya kuma sada zumuncinsa. Sai ya ce ba alheri ga mutumin da baya son tara dukiya, ya wannan abubuwa da ita dukiya ta halal wanda zai kare mutuncinsa, ba buƙatar ya tambayi mutane, ba buƙatar, sannan kuma ya biya bashi da ake binsa, sannan kuma ya taimaka wa mutane, musamman ma 'yan uwansa na jini, ya sadar da zumuncinsu. Idan wannan ne hadafin dukiya, to lallai ya zama wato muhimmi shine san dukiya da wannan ma'ana abin yabawa ne, kuma abin alheri ne mai girma a rayuwar mutum. Yana kare duk komai, har addinin mutum ma. Da wannan dukiyar zai sadar da zumuncin addininsa, sai sadar da zumuncin ubangijinsa da manzansa da waliyansa, musamman ma Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, wasiyan manzan Allah. Idan mutum yana da dukiya zai zamanto mai ya kare mutuncinsa. Duk inda yake a duniya mutuncinsa zai zamanto ya cika. Amma in ba haka ba sai mutane su raina shi, su lakanta shi. Wannan ita ce halin mutane. Na'am, halin ne mara kyau, amma abu ne wanda yake faruwa, amma ba don yana da kyau ba. Bai kamata ba ka ga kiman mutum ta cikin dukiya. Wannan shine abin takaicin da ɗan adam ya ɗora kansa a kai. Idan an ga mutum da dukiya, to lokacin ne yake da mutunci. Da za a zo taro, wani ya zo a ƙasa, wani ya zo a mota, to za a ga kallon mutane ya bambanta daban. Wanda ya zo da mota sai ga ana wani girmama shi, wanda ya zo a ƙasa, ko da ko shi ne mai mutuncin masu mutunci na duniya, to ganin mutane tun da yana suna kallonsa ta cikin dukiya ne, sai zamanto mai sai ya yi ƙasa. Imam Ali na cewa wadata a cikin bakunta zaman gari ne. Mawadaci ya je wata ƙasa bako, amma tun da yana da kuɗi shine ɗan gari. Talauci a cikin gari bakunta ce.
Duk wannan hikima tasu ta zo a cikin Nahjul Balaga, hikima ta 56. Idan da dukiya, duk inda mutum yake sai zamanto kamar ɗan gari, ya zamanto ya kare mutuncinsa. Addu'a mutum zai yi, ya sa kuma abin nan gaba ayyuka. Don haka ne aka hana mutum ya ringa alfahari da dukiya, yawaita dukiya da santa yawa maras ma'ana domin alfahari, da rashin bayar da ita ta farkin Ubangiji, da rashin sadar da zumunci da ita, mummunan abu ne a shari'a. Ƙur'ani kuma ya yi suka, kakkausar suka ga wannan mummunan hali. Haka wanda ya san yana dukiya to yi hattara sosai, kada ya fada cikin wannan yanayi. Shi za mu ga suratul Takathur, Allah ya zargi wannan alhakum takathur hatta zurtumul maqabir, ta suratul Takasur aya ta 1 da ta 2, cewa yawan neman tara dukiya mai yawa ya shagaltar da ku har kuka ziyarci kaburbura. Da wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim. Masu taskace dukiya, taskace ta a bankuna, suke ciyar da ita a tafarkin Ubangiji, ba su taimaki addini ba, ba su taimaki talaka ba, ba su taimaki mai roƙo ba da mai bara, to wannan ai musu albishir da azaba mai girma. Surat Tauba aya ta 34. Da wannan ne za mu fahimci wannan musiba ce babba, kuma zargi sosai ya zo a surori daban-daban a Kur'ani, kama suratul Qasas au Qisas aya ta 76, Al-Ma'arij aya ta 18, Al-Kahf aya ta 34, Al-Hadid aya ta 30, At-Tauba aya 69, Yunus aya ta 88, Sabah aya ta 35, duk sinoni zuwa ga wannan matsala. Don haka ne ma za mu ga ɗaya daga cikin abin da manzo ya ji mana tsoro kenan, yana cewa ma akhsha alaikum al-faqr walakin akhsha alaikum at-takathur, kamar yadda za cikin littafin Kanzul Ummal hadisi na 6139, cewa ba talauci nake jiye muku tsoro ba, ina jiye muku tsoron rage a cikin tara dukiya. Wannan yana duba cewa lallai sai ya fi wani, wannan na cewa lallai sai na fi wani, ana gasar tara dukiya. So tari wasu ba sa iya mallakar kansu idan suka tarin dukiya mai yawan gaske. Imam Ali na cewa yawan dukiya yana ɓata zukata, yana kuma tayar da son aikata zunubai. Gurar Hikam hadisi na 7109. Ruwayi da yawa sun zo suna masu zargi da sukan tara dukiya maras ma'ana, kamar yadda muka ga surori a cikin ayoyi masu yawa sun zo daga Kur'ani mai girma. Ana iya koma zuwa ga Addurratul Bahira shafi na 24, da Amali Tusi shafi na 302, da Alkafi juz'i na 2 shafi na 135, da Mustadrakil Wasa'il juz'i na 12 shafi na 174, da Alkhisal shi ma shafi na 282, da ruwayi masu ban gaske. Muhimmi shine neman tara dukiya ta halal da kuma sanya ta wasila, tsani domin aiwatar da alheri. Ba kawai tara dukiya ba ya zamanto an tsube ta a banki ana lissafi, ina da biliyan kaza, ina da miliyan kaza. Wannan ruwaye sun nuna ba abin da yake kawa sai haifar da ƙiƙashar zuciya da mutuwar zuciya da sanya ƙin yin alheri a cikin zuciya da tunkuɗa mutum zuwa ga yin ayyukan asha da masha'a da kuma yin ayyukan fasadi da alfasha da barna. Wannan muhimmin darasi ne sosai a cikin shari'a game da yawaita dukiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.